Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Alaƙar shugaban ƙasar Rasha wato Putin da Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya ja hankalin mutane da dama, inda alaƙar ta ɗau hankalin mutane, alaƙar tasu su biyun. Inda a yanzu haka suke tattaunawar cinikan makamai ta yi nisa tsakanin nasu, tsakanin shugaban ƙasar Rasha wato Putin da na Koriya ta Arewa Kim Jong-un. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, muna roƙon ku da ku danna mana alamar like da alamar comment domin jin daɗin shirye-shiryen namu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Tattaunawar cinikin makamai ta yi nisa tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa, wato tsakanin shugaba Putin na Rashan da kuma Kim Jong-un na Koriya ta Arewar. Inda Amurka ta yi iƙirarin cewa shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa na shirin kai wata ziyara Rasha da nufin fara tattaunawar cinikayyar makamai tsakanin ƙasashen biyu. Ko da yake fadar Kremlin ta ƙi yin ƙarin bayani game da wannan iƙirarin. To jama'a, wannan iƙirarin na Amurkan na zuwa ƙasa da mako guda bayan Washington ta gargaɗi Koriya ta Arewa kan yunƙurin sayarwa Rasha makamai, daidai lokacin da Moscow ke laluben makaman da za ta ci gaba da yaƙin da take yi da Ukraine. A farkon makon nan, Shugaba Putin ya bayyana ci gaba da hare-haren Ukraine kan yankunan kudancin da gabashin a matsayin babbar gazawar sojojin Rashan, wanda ke nuna yadda shugaban ya kaƙu matuƙa wajen ganin ƙasar ta samu tallafin kayayyakin yaƙi don ƙarfafa dakarun da ke fagen daga. Sai dai fadar Kremlin ta ƙi bayar da tabbacin ganawar da Kim Jong-un da kuma Putin ɗin. Duk da cewa kakakin Majalisar Tsaron Fadar White House Adrienne Watson na nanata cewa tabbas tattaunawa tsakanin Koriya ta Arewa da kuma Rasha ta yi nisa game da cinikayyar makaman. Washington ta bayyana cewa tuni shugaba Kim Jong-un ya shirya wa ziyara a Moscow, wadda ke sa ran ya yi amfani da jirgin ƙasan soji da baya jin harsashi wajen balaguron zuwa Vladivostok da ke gab da gaɓar ruwan mai gajeren tazara daga Koriya ta Arewa. Ko a bara sai da Rasha ta karɓi baƙuncin taron kasuwancin ƙasashen gabashin Turai a garin na Vladivostok, wanda wakilan ƙasashe 68 suka halarta. A watan Yuli da ya gabata ne ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu ya kai ziyara Koriya ta Arewan. Ziyarar ta Washington ke cewa a ita ne aka tattauna sabuwar cinikayyar makaman ƙari kan makamai masu linzami da Koriyan ta sayarwa Wagner a shekarar 2022. Kamar dai yadda kuka sani cewa shugaban ƙasar Rasha wato Putin shine ɗaya daga cikin shugaba waɗanda masu ƙarfi a duniya. Nan kuma shugaban Koriya ta Arewa wato Kim Jong-un shi ma yana ɗaya daga cikin shugabanni masu ƙarfi. Alaƙar Kim Jong-un ɗin da kuma Putin ɗin ta ja hankalin mutane da yawa, inda ake ganin cewa akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. Sai ga shi ta bayyana cewa shugaba Kim Jong-un ɗin yana son ya siyarwa da Rasha wasu makamai, inda Rashan take ƙara ƙarfi a duniya. Inda kowa yana da masaniyar cewa Kim Jong-un ɗin shugaba ne wanda ba shi da tsoro, sannan shugaban ƙasa ne wanda yake shugabantar Koriya ta Arewa. Inda Kim Jong-un ɗin kowa ya san shugaba ne wanda ba shi da tsoro, sannan kuma alaƙar tasu na ci gaba da jan hankula.